Children have you killed?
Piers, Israel is not killing children.
Oh, how many? Israel is killing children every
Muhawara kenan tsakanin ɗan jarida da jakadar Isra'ila, inda take cewa Iran take kashe yara ƙanana a Iran ɗin, da kuma Iran ɗin take ɗan jaridan yake cewa Isra'ila tana kashe yara ƙanana, masallatai da kuma inda wuraren bauta suke da inda mutane suke shaƙatawa, inda kuma ɗan jaridan ya ƙara tambayanta cewa Iran, Isra'ila ita take kashe yara ƙanana da manyan mutane a inda suke shaƙatawa da gidaddajin mutane, inda kuma shugaban na Amurka Donald Trump ya jaddada cewa ba ma kashe yara, ballantana yara ƙanana, inda kuma a hare-haren nasu ya tabbatar da cewa tana kashe hakan, inda muhawarar tasu ta ci gaba da cewa Isra'ila tana kashe yara ƙanana while Iran ba ta kashe yara ƙanana, inda aka nuna mata cewa lalle Iran tana kashe, Isra'ila tana kashe yara ƙanana da kuma mata da ma wayanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba sa iya ɗaukan makamai, ballantana su shiga harkar yaƙi, inda kuma take ta jaddada cewa Isra'ila ce take kashe yara. Ya jaddada mata cewa Isra'ila take kashe yara, da ita da Amurka su suke kashe yara a Iran ɗin, inda duk da dai da mutuwar shugaba Ali Khamenei bata jaddara ba akan haka, sai da take kashe yara da manya da kowa da kowa da ke Isra'ila da ke Iran. A hakan suna ta ci gaba da tattaunawa kenan, da cewa take jaddada mata cewa Isra'ila ba ta kashe yara, shi kuma ya tabbatar mata da cewa Isra'ila tana kashe yara ƙanana da ma manya baki ɗaya, inda ɗan jaridan yake ƙara jaddada mata, tabbatar mata da cewa Isra'ila fa tana kashe yara babu kakkautawa, wannan kuma ta saba dokokin duniya da ƙasa da ƙasa, ballantana kuma a ce za a shiga harkar yaƙi kuma haka, inda shugaban ƙasar Iran kuma Masoud Pezeshkian ya jaddada cewa yaƙi na nan na ci gaba da tunkarowa kuma na gaske da gaske, babu wasa a harkar yaƙin, babu kuma sassautawa. Batun sulhu ma mu ba za mu daina ba, kariyar kanmu muke, ballantana ma muna haran ma'adanai, kayan abubuwan da Amurka take da shi a Gabas ta Tsakiya su ne abin haransu, ba mutanen Amurka ba, ba mutanen Isra'ila wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ba za mu kashe mutane da ba su ji ba, ba su gani ba, ballantana kuma mu kai hari kansu inda suke taro ko kuma inda suke wasu abubuwa nasu. A nan kuma shugaban Iran ɗin ya ƙara jaddada cewa mu babu ruwanmu da inda mutane suke taruwa, dukiyoyi da dukiyoyin Amurka a Gabas ta Tsakiya su ne ababen harinmu, da Isra'ila kanta, da ma duk wani wanda yake da dukiya a ƙasarsa na Amurka, kamar Iran, kamar Isra'ila, Saudi Arabia, Bahrain da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Kuwait da Jordan da sauransu. Duk irin inda muke hara kenan, in ji shugaban na Iran wato Masoud Pezeshkian. Ya ƙara da cewa kare kai dole ne a harkar yaƙi, inda ba za su ɗaga kafa ba matuƙar Amurka ba ta kawo wannan sulhu tsakanin su ba. Saboda haka su ma suna nan kan bakansu ta inda ba za su ɗaga kafa akan martani zazzafa ba. Yanzu ma suka fara kai hare-haren, inda sake tabbatar da cewa su fa suna da makamai masu linzami masu cin dogon zango da yawa a ƙasa, ta inda ko da ba su samu taimako daga wasu ƙasashen maƙota a ƙawayensu ba, za su iya dogaro da kansu. Haka ya ƙara da cewa su babu abin da zai hana tsagaita yaƙin nan a hali yanzu, sai dai ga cimma ga ɗaya cewa su nukiliyan su ma ya ci gaba da bunƙasa da kuma haɓaka shi ba tare da daga kafa ba. Suna kuma ƙara da cewa Amurka ba za ta iya lalata musu shirinsu na shekara ɗaruruwan da suka yi suna gina harkar nukiliyan su ba, ballantana kuma dare ɗaya ta zo ta kashe ko duka za mu Ya ci gaba da cewa su Shirin su na nukiliya na shekaru ɗaruruwa da suka gabata suna yin shi ne da hankali da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, amma dare ɗaya Amurka ta zo ta hana su wannan abun, da ce ba zai taɓa yiwuwa ba, da kuma irin makaman da suke kerawa na ƙananu wanda suke cin tazarar dogon zango, ce suna nan suna ta shiryawa kuma babu abin da ya same su, suna nan cikin ƙoshin lafiya, inda hakan ya tabbatar da cewa suna nan kan bakansu, inda ba za su daina abin da suka sa a gaba na tunkarar haɗa makaman nukiliya gadan-gadan ba.
muna yi.